ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا
Daidai da haka kike
إلا أنا.
Annama ana.
إن يوحى إلي إلا نذير مبين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون. إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق، قال فالحق والحق أقول، لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. قل ما أسألكم عليه أجرا
من
إلا قل لا أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين.
Ana rama ya zo boda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 5 ga watan 4 shekara ta 2023. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratu Sa'ad. Na'am, alarama.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
In ban manta ba, a ayar baya Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana wa duniya ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la iz yaktasimun. Yadda za ku gane cewa ni annabin Allah ne, ai lokacin da mala'ul a'la suke kusuma ban da wani ilimi akai, amma sai ga labarin na zo muku da shi. Wannan alama ne na Allah ya mana wahayi. Kusumar da suka yi, muka ce shine lokacin da aka zo maganan halitta Annabi Adam da magana yi masa sujada. To a wannan lokaci ne suka samu kusuma. Kenan kamar yanzu an ci gaba da maganan ne a kaulin malamai da suka ce wato mala'ul a'la a cikin ayar yana nuna mala'iku. Shi yasa da aka faɗi wannan sai aka ce sai aka fara labarin Annabi Adam ne, domin akan Annabi Adam din ne dama mala'ikun suka yi me? Suka yi kusuma. Mun ce fasara ta biyu shine hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya tambaye shi fima yaktasimul mala'ul a'la, a cikin wani lamari ne mala'ul a'la suke kusuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da ansa da cewa suna kusuma ne wato akan abubuwa guda biyu, abubuwan da suke sa Allah madaukin sarki ya ɗauka darajar bawa da kuma abubuwan da suke sa Allah ya kankare wa bawa zunubi. Akwai malamai da suke magana ta uku, suka ce da aka ce ma kana li min ilmin bil mala'il a'la iz yaktasimun, mala'ul a'la nan ba ana magana kan mala'iku ba ne, ana magana akan manya-manyan kafiran Makka, shugabannin su. A sanda suka zauna suna tattaunawa, suna yin shawara yaya za su yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su sa shi a kurkuku ne su tsare shi, ko su kore shi daga garin, ko su kashe shi. Suka tsaya suna kusuma, waɗannan suna ba da wannan ra'ayi, waɗannan suna ba da wannan ra'ayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wurin akai haka, amma kuma Allah ya sanar da shi abin da ke faruwa, kuma ya sanar da shi yadda zai kuɓuta. Suka ce to wannan tattaunawa da manya-manyan Qurayshawa suka yi, to ita ce Qur'ani yake magana akan ta da ya ce ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la iz yaktasimun. Wannan su ne fasara guda uku da malamai suke wa ayar. Amma malamai suka ce fasarar cewa mala'iku ne kuma akan maganar halitta Annabi Adam ta fi ƙarfi, domin ita ta zo da siyaƙin surar, domin ana maganar sai kuma aka biyo da ƙisarwa, aka biyo da ƙisar Annabi Adam alaihi salam. Allah ka gafarta mana. Na'am.
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Ita ma wannan aya mun fassara ta jiya cewa ni mai wa'azi ne ko mai gargaɗi ne bayyananne. Wato wannan yana ba da proof na cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Allah ka gafarta mana, ka ƙara wa Annabi mu daraja. Sai ce na'am.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Ka ambata musu lokacin da Allah madaukin sarki yake adiresin din mala'iku. Allah yana magana da mala'iku. Allah ya gaya wa mala'iku abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara zai faru.
Shine Allah ya ce iz qala rabbuka lil mala'ika, ka ambata musu lokacin da ubangijinka ya faɗa wa mala'iku. Su mala'iku halitta ne na Allah. Baka zama musulmi dole sai ka yadda akwai mala'iku, duk da ba a ganin su haka a siffarsu ta mala'ika. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taba ganin mala'ika Jibril a sigarsa ta mala'ika. Shi kadai ne wanda ya gan shi a cikin siga ta mala'ika. Kana raye a nan duniya, ran da kika ga mala'ika a siffarsa ta mala'ika, to ba za ki ba da labari ba. A ranar za ki bar duniya, lokacin barin duniya ya zo. Mutum bai ganin mala'ika da idansa ƙuru-ƙuru kuma ya zo yana ba da labari, an wuce wurin. Su mala'iku da sinadari na haske Allah maɗaukin sarki ya halice su, kamar yadda mu mutane aka halice mu da sinadari na yumɓu, kamar yadda shedan da aljanu aka halice su daga sinadari na mai na wuta. To shi su kuma mala'iku da sinadari na haske Allah maɗaukin sarki ya halice su. Sannan banda Allah babu wanda ya san adadin mala'iku. Ba 'yan kaɗan ne su kamar mutanen duniya ba, su suna da yawa, sun fi mutanen duniya yawa. Da mutane da aljanu duk in ka tara su ba su wuce su ɗauki ɗan wani ƙaramin kaso a cikin adadi na mala'iku ba. Banda Allah babu wanda ya san adadinsu. Ta inda za ki gane wannan, duk wani mutum akwai mala'ikun da Allah maɗaukin sarki ya haɗa shi da su waɗanda suke lura da shi. Ba mala'ika ɗaya ba, ba mala'ika biyu ba, ba mala'ika uku ba. To kenan wannan kaɗai zai gwada maka cewa sun fi mu yawa kenan. Idan waɗanda masu dutin lura da mu kawai sun ninninka mu yawa, to me za ka ce da sauran masu yin aikace-aikace? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce addati sama, ya ce sama ta yi ƙara, sama ta yi ƙara. Manzon Allah ya ce ta cancanta, domin saman nan gaba ɗayanta har da girmanta babu inda ɗan adam zai iya aje diddigensa face akwai mala'ika a wurin, ko yana tsaye ko yayi wa Allah ruku'u ko yayi wa Allah sujada a sama gaba ɗayanta. Sannan a saitin ɗakin Ka'aba a sama ta ɗaya akwai ɗaki da ake cewa Baitul Ma'mur ko Baitul Izza. Wannan ɗaki a kowace rana masallaci ne, saitin ɗakin Ka'aba yake. Mala'iku 70,000 za su shiga masallacin su yi wa Allah sallah ta nafila su fita. Gobe 70,000 su shigo su yi su tafi. Jibi 70,000 tun da aka fara duniya kuma har duniya ta ƙare babu ran da mala'iku 70,000 ba za su shiga su ibada ba. Kuma har abada ba mala'ikan da zai shiga sau biyu. Kowa in ya shiga sau ɗaya fita an gama. Gobe wani mala'ika ne zai shigo. Shi yasa Allah
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
na'am, Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika, babu wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka illa hu, face shi Allah madaukin sarki, shi kadai ya san adadin su. Saboda haka mala'iku suna da yawa. Kai imani da mala'ikun gaba ɗaya cewa mala'ikun Allah ne, to wannan wajibi ne akan ka a matsayinka na musulmi. In baka yi imani da su ba kace ba mala'ika, ƙarya ne, to wannan ya fidda kai daga cikin da'ira ta addinin musulunci. Akwai mala'ikun da har Allah ya gaya mana su da sunayensu da kuma aikace-aikacen da suke yi. Ba zan manta ba, muna primary school ana karantar da mu irin wannan. Ba uwa da uwa, ba uwa da uba ga mala'ika, ba su ci ba sa sha ko ɗaya. Babu wanda ya san adadi na su banda jalla gwanin sarki ɗaya. Ga goma cikin su hakikatan dan ka san sunan su da ɗaya ɗaya. Jibril na biyu, Mika'ilu, kuma sai Israfil na biya. Haka ne ko? Daɗa sai Azra'il, sai mu ce munkaran da nakiri matambaya. Nan ga biyu jere a bayyane da Raqibu Atidu wuri ɗaya. Sai Maliku, sai Ridwanu, goma sun cika sai ka bi ɗaya ɗaya. Wannan tun muna firamare ake karantar da mu sunayen wasu daga cikin mala'iku da kuma aikace-aikacensu. Jibrilu kawo wahayi, Mika'ilu raba arziki, Azra'ilu karɓar rayi, wane ne wane ne wane ne, haka aka karantar da mutum muna firamare muna ƙanana. Na'am, wasu daga cikin sunayen nan sun tabbata, wasu daga cikin sunayen ba su tabbata a Qur'ani ba, ba su tabbata a sunna ta manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Amma tabbas Qur'ani ya ambata mana mala'iku har da sunayen wasu a ciki. Kamar mala'ika Jibril, Qur'ani mai girma ya ambace shi kuma ya faɗi aikin shi. Alarama.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Kun ga wannan ayar Allah ya ambaci sunan mala'ika Jibril, ya kuma ambaci sunan mala'ika Mika'il. Allah ya ambaci sunayensu. Jibril Allah ya faɗa mana aikin shi. Ya ce kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك
Bi iznillah.
بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Kenan Allah madaukin sarki nan ya faɗa mana aikin mala'ika Jibril. Ya ce ka gaya musu lokacin da Yahudawa suke ta gunaguni cewa su ba za su yi da Ƙur'ani ba. Aka ce saboda me? Suka ce saboda Jibrilu ne ya kawo shi. Suka ce Jibrilu a cikin mala'iku ai duk bala'i da musifa shi yake kawo shi, duk harkar arziki ba a samun shi sai harkar musifa da bala'i. Da mala'ika Mika'ilu ne ya kawo Alƙur'ani, to shine mala'ikan da ke zuwa da arziki da ruwan sama da abubuwa na alheri. To da za su yi da Ƙur'anin akwai alkhairi a ciki, su yi imani da shi. Allah ya ce oho, duk abin da za su je su yi. Ai ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, man kana aduwwan li Jibril, duk wanda ya zama abokin gaban mala'ika Jibril, to ya sani fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. To Jibril nan dai shine wanda ya saukar da wannan alqur'ani a bisa zuciyarka da izinin Allah madaukakin sarki. Shine abubuwan da suka shafi arziki na al'umma.
وفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Qur'ani bai ce kul yatawaffakum azra'ilu ba, sai ce kul yatawaffakum malakul mauti. Ka faɗa musu cewa malakul maut, mala'ikan mutuwa, to ya tawaffakum shine zai karɓi rayuwarku, shine yake karɓar rayuwarku. Kenan akwai mala'ika mai suna malakul maut. Sannan menene aikin shi? Aikin shi shine karɓar ran bayi. Dole ka yadda akwai wannan mala'ikan kuma da aikin da yake gudanarwa. Akwai mala'ikan da Allah ya ba mu cewa aikinsa shine wato mai gadin wato wuta, aikinsa kenan. Allah ya ce wa nadaw ya Maliku.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
To kun ga shi Maliku shi ma suna ne na me? Mala'ika da Qur'ani ya ba mu labari. Menene aikin shi? Aikin shi shine gadin wuta. Akwai mala'ikun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sunan su a hadisi ingantattu da dole a yarda da shi. Kamar mala'ika Israfil, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi a cikin hadisi. Menene kuma aikin mala'ika Israfil? Shine wanda zai hura ƙaho a ranar da kiyama za ta tsaya. Shine zai me? Shine zai hura ƙaho a ranar da kiyama za ta tsaya. Wannan aiki ne na mala'ika Israfil. Ina fata an fahimci wannan. Ba zan manta ba, wani dan uwa yana ga wani dan acaba ya ɗauko shi a cikin garin Kano. Sai suka biyo ta kusa da wani katafaren gida. Gidan an sa masa marbles tun daga sama har ƙasa yana sheƙi. Na acaban ne ce kaga wani gida nan gudu zaka samu wani katon barawo ne shi ma ya saci kuɗin talakawa. Aka saci kuɗin mu aka zo aka gina. Aka bamba cikin wahala. Yace billahi lazi da na san inda mala'ikan na mai hura ƙaho yake, to ko bai tashi hura ni zan ɗauko ƙahon in hura. Kiyama ta tsaya in ga mai gidan nan ina zai shiga. Kaga marar hankali. Idan kiyama ta tsaya ta kaga inda mai gidan nan ya shiga ne, ko kai kaga tukuna kai ya za'i da kai. A inda babban matsala take tukuna kai ka san matsayinka a yaushe, ka san menene matsayinka a ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. To saboda haka mala'iku aqida ce ta Ahlus sunna da inda suke a duniya, sun yarda da akwai mala'iku da Allah madaukin sarki ya halitta. To a nan gurin sai Allah madaukin sarki yake faɗa mana Ka ambata musu lokacin da Allah ya faɗa wa mala'iku, ya ce da su inni khaliqun bashar, lalle ni zan halice wani mutum. Shi wannan mutumin zan halice shi ne min ɗin, daga yumɓu, daga ƙasa, ƙasa wacce aka kwaba, daga gare ta ne zan halicci wannan mutumin ne. Allah zai halicci wa kenan? Zai halicci Annabi Adam alaihi salam. Yanzu Allah ya ba mala'iku labari cewa zai halicci Annabi Adam. Me ya faru a wannan lokaci, Allah rama?
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Allah maɗaukin sarki ce fa iza sawaituhu, mala'ikan nan, abin nan, annabin nan da zan halitta, Annabi Adam, mutum ɗin nan, to idan na gama daidaita halittarsa, wa nafaktu fihi min ruhi, sannan na hura masa rai, to ga umarni daga Allah, faqa'u lahu sajidin, to ku mala'iku gaba ɗaya ku faɗi ku yi masa sujada. Wannan umarni ne daga wa? Daga Allah Maɗaukakin sarki. Wasu na kafa hujja da wannan, su ce ai ga mala'iku sun yi wa Annabi Adam sujada, saboda haka ya halatta ɗan adam ya yi wa ɗan adam ɗan uwansa sujada, bawa ya yi wa bawa ɗan uwansa sujada. Wannan fahimta kuskure ce. Waccan sujadar da Allah ya ce mala'iku su yi wa Annabi Adam, wane ne ya umarce su? Allah ne ya umarce su. To mu kuma waye umarce mu mu yi wa junanmu sujada? Babu wanda ya umarce mu. Sahabbai sun gaida sarakunan ƙasar Faris, suke gaida Kisra, yadda suke girmama shi, in sun zo gaida shi sai su faɗi su masa sujada, yadda mutanen Farisa suke gaida Kisra kenan. Da suka dawo Madina suka ce, ya Rasulallah, duk duniya ba mai darajar ka a wajen Allah. Mun ga sarakunan Farisa sujada ake musu in za a gaida su, kuma kai kafi su matsayi a wajen Ubangiji. Idan har za a yi sujada, kai ya kamata mu yi wa. Saboda haka ka ba mu dama in za mu gaida kanmu maka sujada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle su ya ce, la, ba zai yi ba. Manzon Allah ya ce, da a ce ma zan umarci wani ya yi wani sujada, da mace zan umurta ta yi wa mijinta sujada saboda girman haƙƙinsa a kanta. Kenan da a ce wani ɗan adam zai yi wani ɗan adam sujada, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da mace ce za ta yi wa mijinta sujada, to ita ma matar Allah bai yi da ta yi wa mijinta sujada ba. Saboda haka la yusjadu illa lillah, ba a yi wa kowa sujada sama da ƙasa sai Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata an gane wannan. Saboda haka kafa hujja da waccan ayar ba dalili ba ne. Wancan Allah ne ya umarni a yi, kuma ya aka yi sujadar Allah shi ya san yadda aka yi sujadar. Ƙur'ani bai ba mu labarin ya aka yi sujadar ba. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Mala'iku masu biyayya da Allah ya ce su yi Annabi Adam sujada, fa sajadal mala'ika, sai mala'iku suka yi sujada, kulluhum, gaba ɗayansu, ajma'una, baki ɗaya, ba a samu mala'ika ƙwara ɗaya da ya ce ba zai sujada ba. Saboda su mala'iku la ya'suna Allah
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Saboda su mala'iku la ya'suna Allah, ba sa saba wa Allah, ma amarhum, abin da Allah ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, duk abin da aka umarce su suna aikatawa, inji Allah. Wannan ne dalilin da yasa da Allah ya ba su umarni su yi wa Annabi Adam sujada, gaba ɗayan su suka faɗi suka yi wa Annabi Adam sujada, ba a samu mala'ika guda ɗaya wanda ya fanɗare ya ce ba zai sujadar ba. To me ya faru a rama?
إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Allah ya ce illa Iblis, sai dai Iblis shi kadai, istakbara, ya girman kai, kasance cikin kafirai. Wannan shi malaman larabci suke cewa istisna munqadi, istisna munqadi, akwai istisna muttasil.
Idan wanda aka toge yana cikin jinsin waɗanda aka toge daga gare su, to shi ake cewa istisna muttasil. Idan wanda aka toge baya cikin jinsin waɗanda aka toge daga gare su, shi ake cewa istisna munqadi. Yanzu misali, in nace qaman nasu illa zaidan, duk mutane sun tashi tsaye, Zaidu ne kawai bai tashi tsaye ba. Zaidu shi ma mutum ne ko ba mutum ba ne? Mutum ne. Kenan Zaidun nan da aka toge aka ce yaran da aka toge daga gare su su ne mutane, a cikin jinsin mutane yake. Amma idan misali na ce qaman nasu illa himaran, mutane duk sun miƙe tsaye amma jaki ya ƙi miƙe tsaye. Jaki yana cikin mutane? Bai cikin mutane, bai cikin jinsin su. Kenan yanzu wanda aka toge din aka ce ya ƙi aikata aikin, ba a cikin jinsin waɗanda aka toge daga gare su yake ba, ba a cikin jinsin mutane yake ba. To wannan shine Laraba suke cewa istisna munqade. To a nan ma abin da aka samu istisna munqade ne, domin Allah ya ce mala'iku su yi sujada, sun yi sujada gaba ɗaya, sai Iblis ya ƙi. To sai ka ɗauka Iblis ɗin shi ma mala'ika ne. Idan ba mala'ika ba ne, me ya kawo maganar sunansa tun da dama bai cikin wanda aka ba umarni su sujada? Mala'iku aka ce an ba umarni su yi me? Sujada. Sannan sun faɗi sun yi sujada. Idan aka ce Iblis bai yi ba, to kenan alama ce ta Iblis a cikin me yake? A cikin mala'iku yake. To ba istisna'i ne muttasili ba, wanda aka toge baya cikin jinsin waɗanda aka toge daga gare su, shi ba mala'ika ba ne. Ba sani ba ko an gane me nake nufi da wannan. Allah ta'ala ya sa mu dace. To shi Jibril, abin nan Iblis, Qur'ani mai girma da kansa ya faɗa mana, ya ce wa iz kana min al-jinni.
للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو.
Bisa.
بئس للظالمين بدلا.
Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati, ka ambata musu lokacin da muka faɗa ga mala'iku, muka ce usjudu li Adam, mala'iku ku annabi Adam sujada. Gaba ɗayan ku ku faɗi ku annabi Adam sujada. Allah ya ce fasajadu, mala'iku gaba ɗaya suka faɗi suke annabi Adam sujada. Allah ya ce illa Iblis, sai Iblis shi kaɗai ne bai faɗi ya sujada ba. Kama an tambayi Allah, dama Iblis shi ma mala'ika ne? Sai Allah ya ce a'a, kana min aljinni, shi Iblis yana cikin aljanu ne. Iblis yana cikin me? Yana cikin aljanu ne, ba cikin mala'iku yake ba. Fa fasaka an amri rabbihi, sai ya fita daga umarnin ubangijinsu. Ma'anan alfusuq shine alkhuruj, sai ya fita daga umarnin Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce afatattakizunahu, yanzu za ku riƙe Iblis wa zuriyatahu da zuri'arsa awliya a masoya min duni kuma bayana, wa hum lakum adu, alhali Jibril nan da zuri'arsa abokan gaban ku ne. Allah ce bi isa lizalimin badala, tir da wannan canji da azzalumai suka yi. Allah ka gafarta mana. To kenan ya tabbata Iblis shi ba mala'ika ba ne, shi a cikin suwa yake? Yana cikin aljanu ne. Me yasa Iblis ya ce ba zai yi wa annabi Adam sujada ba? Me yasa su mala'iku suke wa annabi Adam sujada? Su mala'iku a lokacin da Allah ya ce zai halicci annabi Adam, suna daga cikin waɗanda suke kusuma. Amma daga baya Allah ya ce musu na san abin da ba ku sani ba. Allah sai tura mala'ika cewa a zo a ɗebo ƙasa da ita za a halicci annabi Adam. Mala'ika ya zo ya ɗebo ƙasa, ƙasar iri-iri, da mai yashi-yashi da Jigawa da jangargari da baka ta karali da ko da ta fadama da kanda da haka ya ɗaɗɗebo ya ɗaɗɗebo aka haɗa. Allah ya sa mala'iku suka kwaba ƙasar. Bayan sun kwaba ƙasar, Allah maɗaukin sarki da hannunsa ya halicci annabi Adam. Bayan ya halicci annabi Adam, an bashi haka ba a busa masa rai ba.
Mala'iku suna zagaya suna cewa ga halittar da Ubangiji ya ce zai yi, wacce za a sa ta khalifa a bayan ƙasa. Sai bayan wani lokaci sannan Allah madaukin sarki ya sa aka hura masa rai, Allah ya hura masa rai. Malamai suka ce wannan ne dalilin da ya sa muka yi kama da ƙasa. Duk wani mutum da ka gani a duniya, to za ka samu ƙasar da ta yi kama da shi. Wasu suka fito farare saboda ƙasar akwai fara, wasu jajaye saboda ƙasar akwai me? Akwai ja. Wasu suka fito baƙaƙe. In ka ga wani baƙi wulik, to da ina jin wajen wani karali karali haka daga nan aka samo shi. Wani wankan tarwaɗa, eh? Wani zabaya, haka aka yi su kala kala. Wani mai laushin hali, daga ƙasa mai laushi aka halice shi. Wani mai taurin halin bala'i, ga taurin rowa tsiya, ga rashin haƙuri. Kai, Allah ya kiyaye, kar Allah ya baki miji irin wannan. Miji mai kaushin hali, ga taurin hannu, ga rowa bala'i. Ake shiga uku, sai dai Allah ya ƙwace ki. Na'am. Daga ƙasar da aka halice shi, yakan ɗabi'antu da ita. Wani ka gan shi da sauƙin hali, wani ka gan shi da alheri da kyauta. Hausa suka ce damuna uwar albarka. Ya ɗabi'antu da irin ƙasar da aka halicce shi da ita. Bayan Allah ya halicci Annabi Adam, sai ba Annabi Adam darajar da ta sa za a masa sujada, shine sai ba shi ilimi. Ilimi shine daraja na ƙololuwa da ake samu a duniya. Sai Allah ya ba shi me? Sai Allah ya ba shi ilimi. Wannan ilimi da shi Allah ya fifita Annabi Adam akan mala'iku. Qur'ani mai girma ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Fa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah sai sanar da Annabi Adam sunayen duk wani abu da ke da suna, al-musammayat. Duk abin da ke da suna sai da Allah ya sanar da Annabi Adam sunan abu. Bayan ya sanar da shi, thumma aradahum ala al-mala'ika. Sannan sai Allah ya bijirar da su zuwa ga mala'iku. Faqala, ya ce musu, anbi'uni bi asma'i haula'i. Ku bani labarin sunayen wayannan abubuwan in kuntum sadiqina, in dai gaskiya kuka faɗa. Allah bai sanar da su ba. Za su iya sani? Ba mai iya sani, sai in Allah ya sanar da shi. A nuna mala'ika ƙwarya a ce wannan ya sunanta, ya ce bai sani ba. Ga langa ta tuwo, ya sunan wannan? Bai sani ba. Tasa, ya sunanta? Bai sani ba. Magirbi, ya sunan shi? Bai sani ba. Ga fartanya, ya sunanta? Ga turmi, ga taɓarya, ya sunansu? Bai san sunansu ba. Saboda Allah bai sanar da shi ba. Duk wani abu da ke da suna. Shi yasa ko karatu ake farawa, daga sanin sunaye ne ake farawa. Daga nan ne zaka iya har ka gina, ka iya maganan yare, kowane irin yare ne a duniya. Me mala'iku suka faɗa a wannan lokaci, alarama?
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu, sai mala'iku suka ce, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. La ilma lana, babu ilimi a gare mu, illa ma 'allamtana, sai dai abin da ka ilimantar da mu, ka sanar da mu.
Innaka antal alimu, ya Allah kai ne mai ilimi, hakimu sannan mai hikima. Mala'iku sun mai da ilimi zuwa ga Allah madaukakin sarki. To a lokacin sai Allah ya dawo kan Annabi Adam sai ya ce masa me?
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Qala, sai Allah ya ce ya Adamu, ya kai Adam, anbi'ihim bi asma'ihim, ga ba su labarin sunayen wayannan abubuwa. Me ya faru a wannan lokaci Allah rama?
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Nan take Annabi Adam ya miƙe fara gaya musu, ya ce wannan ƙwarya ce a ciki ake zuba tsaba, wannan rariya ce tankaɗe ake da ita, wannan fartanya ce noma ake da ita, wannan galma huda ake da ita, wannan cokali ana cin abinci da shi, wannan ƙoshiya ana dama fura da ita, wannan dukkan waɗannan abubuwa kowanne, wannan wuƙa ana yanka abubuwa da ita. Annabi Adam sai da yi mala'iku bayani, mala'iku suka tsaya suna kallo suna mamaki. A gaban su aka halicce shi, amma Allah ya ba su ilimin da bai su ba su da shi. Shi yasa zaki iya haifan ɗa, Allah ya ba shi ilimin da ke me baki da shi, baban ma bai da shi. Allah yana iya yin wannan. To lokacin da ya zo Annabi Adam ya gaya musu suna wayan abubuwa, ƙala sai Allah ya ce da su alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ashe ban gaya muku ba ni ne masanin abin da ke ɓoye a samai da ƙasa, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna, sanan na san abin da kuke bayyanawa da abin da kuka kasance kuna boyewa. To da Allah ya ba Annabi Adam wannan daraja ta ilimi, to a lokacin ne sai Allah ya umarci mala'iku su yi wa Annabi Adam me? Su yi wa Annabi Adam sujada. Ina fata an gane wannan, saboda wannan siffa ta ilimi. Tun daga wannan rana har kiyama ta tsaya, duk inda mai ilimi yake za ku ga ana girmama shi. Duk inda mai ilimi yake za ku ga ana girmama shi. Ba sai ilimi na addini kawai ba. Idan manoma suka taru, wanda ya fi sanin harkar noma za ku ga suna girmama shi. Idan 'yan kokuwa suka taru, wanda ya fi ilimin kokuwa za ga ana mai ana girmama shi. Idan 'yan ƙwallo suka taru, wanda ya fi iya ilimin ƙwallo, wannan ƙwallon da aka yi a Qatar, ɗan ƙwallon ƙafan da ya fice ran da ya koma ƙasarsu domin a girmama shi, mutane sama da mutum miliyan 2 suka fito kan titi suna kiran sunan shi saboda a girmama shi. Saboda me? Ilimi na ƙwallo, ba ilimin ƙur'ani ba, na ƙwallo. Kowane irin ilimi za ku ga a tsakanin masu ilimin ana girmama wanda ya fi su wannan ilimi ne. Shi ilimi wannan ce daraja da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Sai dai a dukkan ilimin muka, ilimin da fi kowane daraja shine ilimin sanin Allah. Shine ilimin me? Sanin Allah, ilimin sanin musulunci. Duk ilimin da kai a duniya idan baka san Allah ba, baka san addinin musulunci ba, to a tabaro na addinin musulunci har yanzu ƙungurmin jahili ne kai. Allah ka gafarta mana. To shine Allah maɗaukin sarki ya ce illa iblis.
إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Illa iblis astakbara, sai dai iblis shine wanda ya girman kai, wa kana min alkafirina, sai zama cikin mutane kafirai waɗanda suka ƙi su bi umarnin Allah madaukin sarki. Wannan shine hatsarin girman kai. Bahaushe ya ce girman kai rawanin tsiya. Shi girman kai musifa ne, bala'i ne. Duk inda mutum mai girman kai yake, sai kaga al'ummarsa, al'ummar da yake rayuwa a cikinsu ba sa ƙaunarsa a cikin zukatansu. Sannan in kana da girman kai da wuya ka shiga aljanna, da wahala ƙwarai, yana da wahala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la yadkhulul janna, hadisi ne ingantacce, man kana fi qalbihi misqala habatin min al-kibr. Idan mutum a cikin zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar zarra na girman kai, ba zai shiga aljanna ba.
Saboda girman kai siffa ce ta Allah, shi kadai ya kai girman kai. Yau kai wani girman kai za ka yi, kai menene? Ke asuwa wai kare da gudun layya. Lokacin layya da babban sallah ana kama rago, shi ma kare ya kama gudu ya kara kama shi, kara kama shi a yanka. Da Allah yana cikin lissafi? Ba cikin lissafi. Kai dan adam ka ce za ka yi girman kai, kai asuwa, kai mai rauni, ba kamala da kake da ita kowace iri, ba ka ma iya dogara da kanka sai ka dogara ga wani. Shi dan adam bai ma iya tsayuwa da kafafunsa. Shi yasa matarka tafiya za ta kaji duk gidan ba daɗi, saboda akwai abubuwan da wa ka dogara da ita ka dogara. Tafiya kawai za ta yi, balle a rashin sa a cikin watan Ramadan. Akwai wanda matarsa ta bashi haushi kawai sake ta saboda tsabar rashin hankali, bai tsaya yi dogon tunani ba. Shi ko irin mutanen da ne da azumi su ba sa iya azumi sai sun yi suhur. In ba su yi suhur ba ranar kamar za su mutu. Sai da ya sake ta shi azumi saura kwana 3. Ranar farko ya makara, irin masu baccin tsiya ɗin nan ne. Matar da haka take haƙuri da shi. In ta yi abinci da asuba ta kama shi ta girgiza, ya tashi ta je kamin ta dawo ya koma bacci, ta sake ɗaga shi. In ta buga ta buga abin ya gagara, ta je ta ɗebo ruwa ta shashafa masa a baki, ta goge masa haƙoransa, idanunsa dai a rufe, ta je ta ɗauko abinci, ta yanko loma ta sa a miya, ta ɗan dodana masa a bakin, ya ji gishiri gishiri ya buɗe baki, ta saka masa, ya haɗe ƙot kamar budiddigin kwado, sai ya haɗe kamar loma 3 zuwa 4 sannan idanunsa ya buɗe. Amma haka take haƙuri da shi. To yanzu matarsa ta ba ta na akwai wanda zai wannan wahala banza. Daren farko ya makara, da ƙyar kai azumin kamar zai mutu. Dare na biyu ya ƙara makara washe gari, da ƙyar kai azumi. Na uku ya ƙara makara. Ai da maraice sai aka gan shi a zaune a dakali yana kuka. Da an ce lafiya ya ce Zainabu. Ba wani Zainabu, in za ka je ka nemo Zainabu, ka je ka nemo Zainabu. Dan adam mai rauni kenan. Shi dan adam bai to me ya kawo maganar girman kai? Wasu ba san me ake cewa girman kai ba. Idan sun ga ka kana wanka kana kwalliya baka yawan magana cikin mutane, sai a ce ka cika girman tsiya, girman kan tsiya. Ba wannan ne ake cewa girman kai ba. Ko ka zama kai ba mai yawan shiga harkokin jama'a ba, sai a ce ai girman kai ne. Ba wannan ake cewa girman kai ba. Wannan ba shi ake cewa girman kai ba. Ku fahimci menene definition na girman kai. Abinda ake cewa girman kai abu biyu. Da ka siffatu da siffa biyu ka zama mai girman kai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, menene girman kai? Sai manzon Allah ya ce alkibiru badarun anil haqq. Abinda ake cewa girman kai shine a gaya maka gaskiya, ka san gaskiya ce aka faɗa amma ka bijire, kuma ka san gaskiya aka gaya maka. Kai kana ganin ya kaman kai, kaman in ka yadda da gaskiya da aka gaya maka kaman ka kasa ne. Ga gaskiyar ma ka san gaskiyar ce, amma kai ta kwane-kwane kana yan dabarbaru, kai dai kar a ce an kada ka ba za ka miƙa wuya ba. To in ana neman ƙaton mai girman kai idan aka same ka an samu. Duk sanda aka gaya miki gaskiya, kar ki kalli waye ya faɗi gaskiyar. Me za ki kalla? Gaskiyar da aka gaya miki. In mijinki ne ya gaya miki gaskiya, kama ta ki riƙe, kar ki wasa da ita. Ɗanki ya gaya miki gaskiya, kar ki rena masa hankali, ai ɗanki ne. In dai gaskiya ce aka faɗa miki, karɓa. Mai maki aikace aikace a cikin gida, wanke wanke da shara, ta gaya miki gaskiya, kin san gaskiya ta faɗa, karɓa, kar ki dake ki karɓa. Kishiyarki ta gaya miki gaskiya, kar ki ce wannan dama za ta faɗi alheri, yar adawa. Na'am, ko yar adawa ce, in dai ta gaya miki gane abin ta faɗa gaskiya ne, karɓi gaskiyar ki riƙe. Kar ki ce to ai za a ce an kada ni. Ba wanda ya fi ƙarfin gaskiya ta kada shi. Gaskiya in ta kada ni ban yi abin kunya ba, ta kai, ta isa. An gane wannan? Duk sanda aka miki gaskiya, kowa ya faɗa ki karɓa.
Daga ran da aka yi gaya miki gaskiya kika ƙi yadda, kika ƙi karɓa, kika yi kokuwa da gaskiya, wallahi sai ta kada ki. Ba taɓa samu a tarihin duniya wanda ya kokuwa da gaskiya ya kada gaskiya ba. Da an gaya maka gaskiya, karɓa a wuce wurin. Idan aka gaya maka gaskiya, ka san gaskiya ce, ka fahimci gaskiya ce, ka ƙi karɓa, girman kai ne ya hana ka karɓa. Irin wannan girman kai shi ya hana su Abu Jahil musulunta. Irin wannan girman kai shi ya hana manya-manyan kafiran Makka musulunta. Ba wani abu ne ya hana su ba, girman kai ne. Ga gaskiya ta zo musu, sun san gaskiya ce, amma suka ƙi su karɓa saboda girman kai. Kuma duk matar da take da girman kai, in Allah ya yarda a rinka sake ta kenan, a rinka sake ta kenan. In ba sa ba sai ta koma tana ƙirga shekarunta da yawan aurenta. Kun san a Turai idan aka tambaye mace me shekarunta, sai a ce eh to bari mu gani, ta yi aure tana da shekara 25, yanzu kuma da aurenta shekara an sake ta sau 17, duk shekara ta samu ɗaya. To an yi sai a tara, sai a gano shekarunta. Mace inda tana da girman kai, to abin da zai fidda ita da gidan miji kenan. Allah ka tsare mu daga girman kai da masifarsa. Kuma ki ta addu'a kar Allah ya baki miji mai girman kai wanda bai san gaskiya. Daga ran da kika samu miji mai girman kai wanda bai san gaskiya, to sai addu'a. Sai me? Watsi da shi ke cigaba da harkar ki. In kin ce sai ya yarda, to sai dai ayi bala'i. Irin wayannan mazajen su kuma suna nan. Allah ka gyara mana halayenmu. To Allah ya ce illa iblis astakbara fa kana min al-kafirin. Wallahi mai girman kai kowa zai aka mai bai gane ba. Qur'ani ya ce sa'asrifu an ayatiya.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنون بها.
La yu'minu.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه وكيلا، يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Yau kwana uku Allah rama baya kai labari, kullum da rashin lafiya yake tashi. Sai mun fidda rai ma kaman ba zai iya zuwa ya ja Qur'ani ba. Abunka da an saba karanta Qur'anin haka dai zai lallabo ya taho. Allah ya kara masa lafiya. Jiya ko shekaran jiya sanda za mu fara karatun ban ɗauka karatun zai yi ba, amma da aka fara ana karanta Qur'anin kuma sai aka miƙe. Dama na sha gaya muku Allah rama kamar wutar lantarkin Najeriya ne, an jima ya ɗauke can daga baya dawo. Allah ka gafarta mana. Na'am. Allah ya ce sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqqi. Duk waɗanda suke girman kai a bayan ƙasa ba da haƙƙi ba, Allah ya ce to zan hana su fahimtar ayoyina, in ji Allah. Ko Qur'ani aka karanta ba zai gane ba inda mai girman kai ne. Allah ya ce masu girman kai wa in yaraw sabila rushd la yattakizuhu sabila. Hanyar shari'a ma in sun ganta ba za su bi ta ba, in ji Allah. Saboda girman kan ba zai ba su ba. Wa in yaraw sabilal gayyi, in sun ga hanyar halaka ta tafiya wutar jahannama, yattakizuhu sabila, ai ta bala'i da su su ce sunan ne hanya daidai saboda girman kai. Allah ya ce zalika bi annahum kazzabu bi ayatina. Wannan ya faru ne saboda sun karyata ayoyin mu kanu anha gafilin, sannan su rabkana gabarin fahimtar ayoyin mu. Allah ka gafarta mana. To shine Allah ya ce illa iblis astakbara fa kana minal kafirin. Sai Allah ya ce mai alarama.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين.
Qala ya iblis, sai Allah ya ce ya kai iblis, ma mana aka, me ya hana ka an tasjuda kai sujada lima khalaqatu bi yadayya, ga halittar da na halice ta da hannaye na guda biyu, inji Allah. Shi yasa da zan ce muku Ubangiji da hannayensa ya halicci wa? Ya halicci Annabi Adam.
Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya. Astakbarta, girman kai ne? Am kunta min al-alin, ko kana jin kai mai ɗaukaka ne, kai wata tsiya ce, saboda haka ba za ka yi sujada wa halittar da nace kai mata sujada ba. Ba sai an ga maka Iblis ya fusatar da Ubangiji ba. Daga sigar maganar Ubangiji za ka fahimci wannan. Iblis mara kunya akwai ansa da ya bayar. Me ya ce a lokacin alarama? Astakbarta am kunta min al-alin.
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Wannan ita ce mazhabar shedan. Mazhabar shedan kenan. Mazhaba ana khairu minhu. Da kin ji wannan khairu minhu, ana khairu minhu ta shigo kwakwalwarka, to wallahi ka gane shedan ya matso kusa. Kala buɗan bakin shedan ya ce abin da yasa ba zan masa sujada ba, ana khairun minhu, yo ai ina gaba da shi, ai na fi shi alheri, ai na fi shi, ai ba tsara na ba ne, ai class ɗin mu ma ba ɗaya ba, shine ana khairun minhu. Daga sanda kika rinka ji wance bata kai ba, ai ba ajin mu ɗaya ba, to Allah ya ƙara yawan aji, amma da kin halaka, kin halaka. Kawai yana ziga ki, yo wance ta kai maki kishi da ita, yo class ɗin kuma ɗaya da shi, ajin kuma ɗaya, ai ba ai class ɗin ai the difference is clear. A ke ce 7 up, ƙarshen the difference is clear ke. Me kika bi ta? Watakila tarin zannuwa, tsummo karan da za ta fi kabari a bari a duniya. Me kika bi ta? Watakila kina shiga motar miliyan 6 ko miliyan 7 tana tafiya da kaba, tana shiga keke napep. Ke iya ma'auni ki kenan. Yo ta ma isa, yo har ma in waiwaya in kalle ta, ai na gaba yayi gaba, ya je ina da ya gaba ina tafi. Mu da tuni muka haye, me kika haye? Siradi? Siradi kika haɗe ko me kika haye? Da shedan ya fara karanta miki wannan a kwakwalwarki, ke ta daban ce, a anguwan nan ba kamanki, a ajin ku ba kamanki, a gidanku babu kamanki, a gidan mijinki ba kamanki, a ƙawayenki ba kamanki, ke fata daban ce, ba fa daidai suke da ke ba, ajin daban-daban ne. To kin shiga tawagar shedan, kin shiga mazhabar shedan. Kullum man tawada'a rafa'ahu Allah. Wanda Allah ya ɗaukaka tawali'u yake yi. Idan kika yi tawali'u Allah ya rinka ɗaukaka ki kenan. Matar talakawa tana da ban kai in shigo cikin ku ba, kina haba menene? Duka mu bayin Allah ne. Wa ya san wanda ya fi wani in banda Allah? Don Allah shigo cikin mu. Wannan shi ake cewa tawali'u, sai Allah ya ƙara miki ɗaukaka. Ita da kanta tana ganin cewa bata kai ba, tana ja baya. Ke kuma kina encouraging ɗinta, kina nuna mata dukkan ku bayin Allah ne. Wannan ɗan bambanci da Allah ya sa na dauɗa duniya ba shi ke nuna bambanci a wajen Allah ba. Allah yana ba ɗan adam dukiya ko yana son shi ko ban son shi. Mace Allah yana ba ta kyau ko yana son ta ko bai son ta. Allah yana iya baki kyau, duk ango ku ba kyakkyawa kamar ki, amma kullum sai ya tsine miki albarka. Shi wannan kyan bai cikin lissafin shi, bai ciki. Amma Allah bai baiwa mutum addini sai in Allah yana son shi. Allah bai baiwa mutum addini. Shi yasa lokacin da Ahmadu bin Hanbal zai aure, ya ce wata tsohuwa, je ki je ki sabe ki samo mu matar da zan aura, tunda ni ba zan iya shiga ina dalle ga matan mutane ba. Tsohuwa ta zagaya ta dawo masa da rahoto, ta ce na samo mata guda biyu. Ya suke? Ta ce ɗaya zankaɗa ziya ce, san kowa kin wanda ya rasa, ban tsammanin akwai kyakkyawa a garin nan kamanta. Ya ce ya labarin addini? Ta ce ta baki ne ta ba karatu. Ya ce to a ji wannan. Ɗayar fa ce gaskiya ba kyakkyawa ba ce. Ya ce to, ta ce to sannan ma dai akwai matsala. Menene matsala? Idon ta ɗaya. Idon ta nawa? Idon ta ɗaya.
Ya ce to ya magana addini? Tsohuwa ta ce wallahi kullum kwana take tana yi wa Allah sujada, ta yi ne tana yi wa Allah azumi. Wace kake so a ciki? Sai ce mata to ai Allah yana ba mace kyau ko yana santa ko bai santa, amma Allah bai ba mace addini sai yana santa. Yace walizalika ikhtartu qabihatal awra'a li barakatillah. Na zabi mummunar mai ido ɗaya saboda neman albarkar Ubangiji. Kuɗi, ƙaton gida, ƙatuwar mota, a ɗebo gwalagwalai a rataya a wuya, Allah yana iya ba arniya ma Allah ya bata. Ku je Indiya ku ga 'yan matan Bollywood irin gwalagwalan da suke sakawa. Wata gwalagwalanta idan ta tattaro su aka kai kasuwa, in an zo Najeriya sai a samu gwamna da iyalansa a cinikinsu ta biya ta koma. To amma sai ka samu bautar gunki take yi. In an ce wane ne Allahnta, ta ce Rama. Eh? Ko saniya. Kawai ta kalli wata katuwar karsana ta ce ita ce Allahnta. Don Allah, kyan da Allah ya bata yayi amfani? Duk an gama ina za ta je a babbaka ta? A wutar jahannama za a babbaka ta. To me amfani shi? Duk gwalagwalan da ta rataya, ta sayi gida bungalow a Faransa, ta je ta sai ruwa, abin da ta sai gida a Las Vegas a bakin ruwa, ko a wani birni cikin manyan biranen America, ta saya a Ingila, ta saya a ina, ta sayi jirgin sama na yawo, ta sayi jirgin ruwa na yawo cikin teku. Duk ta gama wannan, ina za ta tafi? Wutar jahannama. Duk aikin banza ne. Haramun ne ka samu duniya ka ji daɗi? Babu abu ne mai kyau, ba ma abu mai daɗi kamar ga addini kuma ga duniya ta samu. Ma ajmala dinu wa duniya idza ijtama'a. Ba abu mai ban sha'awa a samu ga ka da addini kuma Allah ya baka duniya, kana taimakon jama'a, kana yin abubuwan da suka kamata, kana shiga manyan motoci, kana da private jet. In kana so ka tafi umra kawai zaka ce wa hajiya kawai shirya mu kama hanya mu tafi. Ta ce to me yasa ba za ka gaya min tun jiya ba? Ya ce to da jirgin mu ne za mu tafi, menene matsala da sai na gaya miki? Biza kuma an miki ta shekara 47. To menene matsala? Wannan abu ne mai kyau. Ka ce daga nan in mun taso za mu ɗan bi New York, daga nan mu ɗan shigo Ingila, na daɗe ban je Bulgaria ba, daga nan mu ɗan shiga Spain bakin ruwa mu huta, na daɗe ban samu dama na yi saukar Ƙur'ani ba, akwai wani hotel da na gano bakin ruwa, wurin akwai daɗin karatun Alƙur'ani, sai mu je na ɗan yi sauka ko ɗaya a kwana 3. Daga nan ana kawo ɗan gasasshen kifi kuma yana tilawa. Wannan abu ne mai kyau da ake so. Amma abin da muke so nake magana shine kada mu fifita duniyar akan me? Akan addini. Kada kuma Allah ya ba mu duniyar mu ɗauka duk wanda Allah bai bashi duniyar ba shi ba mutum ba ne. Mu ne kaɗai cikakkun mutane saboda Allah ya ba mu duniya. Yanzu nan Allah zai watsa lamarin mu. Shine qala ana kan Allah. Ƙarya yake. Idan wuta tana ci balbal, in aka zuba mata ƙasa, ƙasa ce za ta mutu ko wuta ce za ta mutu? Wuta ce za ta mutu. Kenan wa ke gaba da wani? Sannan wuta ƙonawa take ta babbaka ta lalata. Haka ne? Ita kuma ƙasa fa ita ke tsirar da abinci, ta tsirar da alkhairi, ta tsirar da duk abin da ake buƙata. So da ya ce ana khairu minhum ma qiyasin nasa qiyasi ne na banza da wofi, ba qiyasi ne ingantacce ba. Ƙasar ta fi shi alheri. In bai san da wannan ba. Shi yasa duk lokacin da zaki rena wata hankali, in Allah da sai an samu wani alheri da take da shi baki da shi, ke baki sani ba. Sanda kike kwana kina ta shirgar bacci, wata ila tana tashi da dare ɗaya nafila raka'a biyu. Tun da azumin nan ya shigo baki karanta izo 3 ba, wata kila ta sauke Qur'ani sau biyu. Wallahi akwai dan uwa yana magana da shi, azumin nan ya shigo da kwana 3. Na ce ya an fara karatun Qur'ani kai? Yace eh to je na gama sauka ta farko, yau zan fara sabuwa. Kwana 3 har ya sauke Qur'ani. Na ce don Allah an karanta a samu cikin addu'a. Kuma ka gan shi in baka sani ba sai ka ɗauka ka fi shi a wajen Allah. Ba haka ba ne. Duka alama na nuna lokaci yayi. To bari mu tsaya nan gurin, khairun minhu, gobe ma dora daga nan Allah ya amince.
Allah ka ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. A saurara kada na manta. Idan Allah kai mu babu karatu. Gobe wace rana? Juma'a, babu karatu. Yanzu karatu mu zai rinka farawa ne daga ranar Asabar. Asabar, Ladi, Litinin, Talata, Laraba, kwana 5. Ba mu canja adadin kwanakin ba, amma an samu adjustment na kwana ɗaya. Dalili ko shine mata masu zuwa aikin gwamnati ba sa samun zuwa karatu ranar cikin kwanakin sati. Suka ce da Allah canja musu Alhamis a maida musu Asabar, yadda akalla ko da kwana 2 za su rinka samun karatu ranar Asabar da ranar Lahadi. To uzurin nasu ya kama hankali, shi yasa aka samu wannan canji ne. Saboda haka gobe kada a zo karatu, a sanar da duk wayanda ba su zo ba. Sai in Allah ya kai mu ranar yaushe? Ranar Asabar. Daga nan za mu ci gaba da karatu in Allah ya amince. Assalamu alaikum wa rahmatullah.